Kifaye ko kiyaku guda shida. Kun san kifayen nan ba jami'i ba ne, kawai dai muna faɗa ne. Wai jami'in kifaye, jami'in kifi ɗin kiyaku ake cewa a Hausa. Eh, to amma kun ga muka yi duk abin da ya zo a bakin mu kawai Bahaushe sawa yake yi kawai. Eh, shi kawai wanda duk zai yi jam'i kawai zai yi jam'i sai da ya ga dama ne. A to wannan a kifaye da ta yi mafarki guda shida, mafarkin kifi guda shida arziki ne, alkhairi ne take nema, amma ta ce kuma bata samu kama sauran ba sai ƙwaya ɗaya. To akwai abubuwan da za ta nema ne. Wannan abubuwan da za ta nema, yadda take so ne ba za a yi mata ba, e kuma yadda take so ba za ta samu ba, amma kuma ba za ta rasa duka ba, za dai ta samu wani abu gwargwadon hali. Za ta samu wani abu gwargwadon hali. To wannan shi ne shi mafarkin kifi yana ba da bayanin arziki ne. Kama kifi a ruwa to arziki ne da za a samu daga babban mutum mai daraja ko wani mutum mai kima. Shi ruwa ɗin yana determining cewa kaman wani babban mutum ne a mai sarauta ko kuma mai mulki ko wani abu makamancin haka. To idan har ya zama an kama kifi a cikin ruwa, to wannan alkhairi ne da za a samu daga gurin wani babban mutum insha Allah. Wallahu a'lam.